Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Wanda kuke sauraro daga bakin ne Shehu Usman a nan tashar Hausa Mai TV. To ga manta jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda sarki ya baiwa waziri wuƙa da nama a kan ya samar mar matan da zai aura cikin kwanaki 14 kacal. Yanzu ko za mu tashi daga wannan wajen. Al'amarin waziri kuwa, bayan ya bar fada sai ya kira waɗansu manyan hadimansa amintattu guda huɗu, ya ba su wasiƙa suka yi hawa zuwa manyan garuruwan birnin guda huɗu a kan su je su gayyato manyan bokayen da ake taƙama da su. Su kuwa bokayen da ake taƙama da su a cikin birnin Darul Mahbul guda biyu ne kawai, wato Boka Sulbaini da mahaifin Rabbasu. Su ma sai waziri ya kira su ya sanar da su cewa ya tura a kirawo shauran bokayen ƙasar guda huɗu domin a zauna gaba ɗaya a tattauna akan matsalar sarki. Ko da jin haka sai Sulbaini da baban Rabba suka yi murmushi. Sulbaini ya ce, ya kai waziri, ai ka wahalar da kanka ne kawai, domin mu kaɗai ma mun isa mu faɗi hanyar da za a bi a warware matsalar sarki. To amma masu iya magana sun ce ba a ƙwace wa yaro garma, kuma ɗan hakin da ka raina shi ke tsone maka ido. Babu mamaki wani daga cikin waɗannan bokaye ya zo da wani abun wanda ya fi namu, don haka za mu jira isowar shauran bokayen huɗu. Sa'ad da waziri ya ji wannan batu sai ya yi murmushi, sannan ya yi godiya ga su Boka Sulbaini ya sallame su. Bayan kwana 9 daidai sai ga waɗannan bokaye sun amsa kiran sarki. Da zuwansu sai waziri ya tara su a cikin gidansa tare da su Boka Sulbaini, sannan ya yi bayanin abin da ya sa aka tara su, kuma aka buƙaci kowannensu ya faɗi tasa shawarar. Ɗaya bayan ɗaya sai bokayen suka ringa nuna hoton budurwar da sarki ya kamata ya aura da inda take da kuma irin gasar da ya kamata a yi ta neman aurenta a cikin madubin tsafi. Yayin da bokan farko ya nuna tasa, sai waziri ya kiɗime domin gani yake kamar a duniya ma kaf ba za a samu kamar ta ba. Amma da boka na biyu ya nuna tasa sai ya tafi sai ya ga ta fi ta waccan nesa ba kusa ba. Haka dai abin ya kasance bi da bi, ta biyu ta fi ta farko, kuma ta uku ta fi ta biyu, kuma ta huɗu ta fi ta uku. Lokacin da aka zo kan baban Rabbasu sai ya nuna wata kyakkyawar budurwa wacce duk ta fi shauran kyawu, ya ce wannan sunanta Zarifa, kuma 'yar wani babban attajiri ce a birnin Kisra. Tabbas a gaba ɗayan wannan nahiya babu mai kyau kamar ta, a can birnin Kisran ma tana da masoya da yawa, 'ya'yan sarakai da 'ya'yan manyan sarakai da 'ya'yan manyan attajirai da kuma 'ya'yan manyan bokaye. A halin yanzu an rasa wanda za a baiwa ita daga cikin masoyan nata, amma komai na hannun sarkin Kisra, shi ake jira kawai ya yanke hukunci a kanta. Idan har sarki ya sami nasarar auren Zarifa, za a shirya gasar jaruntaka ta musamman a tsakanin manyan mayaƙa domin su ɗebe wa jama'a kewa a lokacin da ake shagalin bikinsa. Lokacin da waziri ya ga Zarifa a cikin madubin tsafin baban Rabbasu kuma ya gama sauraron jawabin baban Rabbasu, sai ya ruɗe kuma ya cika da tsananin al'ajabi ya ce, na rantse da darajar iyayena, babu wata nahiya da za a je a sami kyakkyawar mace kamar wannan Zarifan, don haka lallai zan kai wa sarki labarinta domin ya shirya da kansa ya je ya nemo aurenta a can birnin na Kisra. Kawai haka sai Boka Sulbaini ya bushe da dariya, al'amarin da ya matuƙar baiwa kowa mamaki kenan a wajen, aka yi tsit ana kallonsa kawai. Daga can sai Boka Sulbaini ya tsoke bakinsa ya murtuƙe fuska, sannan ya nutsu ya dubi boka, sannan ya nutsu ya dubi kowa ɗaya bayan ɗaya ya ce, akwai wata budurwar wacce idan ba ta fi Zarifa kyau ba sai dai su yi kunnen doki. Sunanta Mafira, kuma 'yar uwar Zarifa ce, uwa ɗaya uba ɗaya suke, wato Hassana da Husaina ne. Amma ita Mafiran tun da aka haife ta ba ta taɓa fita ba daga cikin gidansu, domin dare da rana babu abin da take so face ta zauna a cikin lambun gidansu tana kallon tsuntsaye da ƙananan dabbobin daji. Idan ka ga ta fita daga cikin wannan lambu sai idan lokacin baccinta ya yi. Ko da Sulbaini ya zo nan a zancensa sai ya fiddo madubin tsafinsa ya ajiye a gabansu. Waziri kuma ya shafe shi da hannun dama, take fuskar Mafira ta bayyana akan madubin da kuma dukkan suran jikinta.
Ko da ganinta sai waziri da shauran waɗannan bokaye huɗu suka ruɗe fiye da lokacin da suka ga Zarifa, domin a zahirin gaskiya Mafira ta fi Zarifa tsawo da yalwar gashi. Boka Sulbaini ya ci gaba da bayani ya ce, idan har sarkinmu ya sami nasarar auro Mafira, za a shirya gasar kamo barewa tsakanin zuri'ar maƙera da zuri'ar mafarauta na wannan birni kamar yadda aka saba yi a kowace shekara, domin a taya sarki murnar wannan biki nasa. Da jin wannan batu sai waziri ya sake ruɗewa, ya rasa hukuncin da zai yanke a kan budurwar da sarki ya kamata ya zaɓa tsakanin Zarifa da Mafira. Baban Rabbasu ya murtuƙe fuskarsa, zuciyarsa ta kama tafarfasa saboda kishi da baƙin ciki akan Boka Sulbaini ya zo da abin da ya zama kishiyar nasa. Lokacin da Boka Sulbaini ya ga Baban Rabbasu na kumbure-kumbure da ɓata rai, sai shi ma ya murtuƙe fuskarsa kamar an aiko masa saƙon mutuwa, har ma jikinsa ya kama tsuma. Al'amarin da ya firgita waziri kenan da shauran waɗannan bokayen huɗu, domin sun san cewa idan waɗannan hamshaƙan bokaye biyu suka kacame da faɗa, ba ƙaramin bala'i ne zai faru ba. Wataƙila ma sai gidan gaba ɗaya ya rushe ko kuma ya kama da wuta. Ko da waziri ya fahimci haka sai ya miƙe zumbur ya dubi Boka Sulbaini da Baban Rabbasu ya ce, yanzu ina son gobe da safe ku hallara a fada domin kowannenku ya nuna wa sarki fuskar budurwar da ya zaɓa masa. In ya so sai sarki ya zaɓi wacce ya fi so da kansa. Ko da jin haka sai Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka miƙe tsaye suka tafi ko sallama babu. Kashe gari kuwa da sassafe sai ga Boka Sulbaini da Boka Zaharu a fada sun hallara. Bayan sun zube ƙasa gaban sarki sun kwashi gaisuwa, sai waziri ya mai da bayani bisa duk abin da ya faru jiya a gidansa tsakaninsu da Boka Zaharu. Sa'ad da sarki ya ji wannan batu sai ya cika da matuƙar farin ciki, ya yi shiru yana tunani har tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can sai ya yi gyaran murya ya ce, ya ku waɗannan manyan bokaye na birni na abin taƙama a gare ni. Ku sani cewa ba na buƙatar ku nuna mini fuskokin waɗannan 'yan mata guda biyu. Abin da nake so da ku shine ku yi shiri, ni da ku da waziri da kuma wasu tsirarin dakaruna za mu yi tafiya zuwa birnin Kisra. Ina son kowannenku ya yi amfani da iya ƙarfin sihirinsa domin na sami nasarar auro budurwar da ya zaɓa mini. Duk wanda ya bani sa'ad da na auro zaɓinsa, lallai zan yi masa kyauta ta musamman kuma zan ba shi girma na musamman a cikin masarautata. Ina so ku gane cewa a cikinku ba ni da gwani ko abin so sai wanda ƙoƙarinsa ya sa na auro budurwar da ya zaɓa mini. Da wannan furuci nake sallamar ku domin ku je gida ku yi duk shirin da ya kamata. Lallai yanzu za mu kasance masu jiran ku a nan fada. Ko da sarki ya gama wannan jawabi sai ya miƙe tsaye ya shiga cikin gidan. A sannan ne Boka Zaharu da Boka Sulbaini suka kalli juna cikin harara a lokacin da idanuwansu suka kaɗa suka yi jawur kamar an gasa ɗan buɗa a wuta. Daga can sai kowannensu jikinsu ya kama tsuma kamar za su kaure da faɗa, har wani irin tiririn hayaƙi ne ke fita daga cikin kunnuwansu, bakinsu da hancinsu. Ko da ganin wannan al'amari sai hankalin gaba ɗayan jama'ar da ke fadar ya ɗugunzuma, aka fara miƙewa ana ficewa da sauri. Shi kuwa waziri sai ya sauri ya kama hannun Boka Sulbaini ya ja shi suka fice daga cikin fadar, yana jansa da hira cikin lafazi mai taushi domin ya sanyaya masa zuciya. Nan take waziri ya sa aka kawo keken dokinsa suka shiga ciki tare suka zauna, sannan aka ja suka tafi. Sai da waziri ya kai Boka Sulbaini har ƙofan gidansa yana tausar zuciyarsa akan kada ya taka ta Boka Zaharu su yi faɗa, tunda idan suka yi faɗa sai sun dagula hankalin kowa a garin, kuma sai kwanciyar hankali da zaman lafiya ya yi ƙaranci. Sa'ad da Boka Sulbaini ya ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ya kai waziri, kai sani cewa ƙiyayyar da ke tsakanina da Boka Zaharu ta gado ce, domin tasowa muka yi muka ga iyayenmu da kakanninmu na yin ta. Ina tabbatar maka cewa har abada ba za mu daina wannan gaba ba, face ɗayanmu ya ga bayan ɗaya ko kuma idan mun yi ragas. Bugu da ƙari ka sani cewa ni daga zuri'ar maƙera na fito, shi kuwa daga zuri'ar mafarauta yake. Gabar da ke tsakanin wannan zuri'a biyu ta fi shekaru 100 ana yin ta, kuma har duniya ta naɗe ba za a daina ba. Ni kam zan yi iya ƙoƙarina na ga cewa ba mu yi rigima ba ni da shi a cikin wannan birni namu, face idan ta ƙure babu yadda zan yi. Nan dai waziri ya wa Boka Sulbaini sallama ya tafi gida.
A daren wannan rana babu wani mahaluki da ya bacci a cikin birnin Darul Mahbul, saboda wata irin tsawa mai firgitarwa aka ringa kwaɗawa a sararin samaniya har tartatsin wuta ya ringa zubowa ƙasa. Duk wata dabba mai rai ko shuka idan wannan tartatsin wuta ya faɗo mata, nan take take ƙonewa ƙurmus. Duk wani mai tsautsayi da ya sake ya fito waje kuwa a wannan dare sunansa gawa. Kai ba ma mutane ba, hatta aljanun da ke zaune a birnin sai da suka yi hijirar dole a wannan dare suka bar cikin garin suka koma can nesa da gari cikin dazuzzuka, ba su dawo ba sai da gari ya waye. Ba komai ne ya haddasa duk wannan bala'i face fushin da Boka Sulbaini suka yi da juna, wato a cikin daren ne suka ringa aika wa junansu da masifu iri-iri, amma maimakon masifar ta sauka a kansu sai ta ringa kwamarzuwa da 'yar uwarta a sama cikin sararin samaniya tana zubowa ƙasa kan mai uwa da wabi. Kashe gari kuwa da safe, sarki, waziri da dakarun rakiya mutum 2,000 suka yi hawa cikin shigar yaƙi mai ƙwarjini da ban sha'awa. Sannan aka tanaji guzuri mai yawa bisa kan raƙumi 200, sannan aka kimtsa waɗansu kuyangi guda 10 waɗanda za su yi wa sarki hidima a cikin tafiyar. Sarki bai fito ba daga cikin gida sai da Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka iso. Da fitowar sarki bai tsaya wani ɓata lokaci ba, ya hau kan dokinsa ya zauna. Nan take aka janye waɗansu ƙosassun dawakai guda biyu waɗanda aka tanada saboda su. Boka Sulbaini ko da aka kai musu dawakan sai duk suka yi murmushi. Boka Zaharu ya dubi waziri ya ce, "Ai idan boka ya cika boka baya tafiya a kan doki domin abin kunya ne a gare shi." Ko da gama faɗin hakan sai Boka Zaharu ya ɗaga wata sanda da ke hannunsa ya sake ta a sama cikin iska yana reto. Nan take sandar ta riƙe ta zama wani jibgegen tsuntsu mai kyawun siffa. Kawai sai tsuntsun ya sauko dab da Boka Zaharu ya tsaya cak. Take Boka Zaharu ya hau kan tsuntsun ya zauna, shi kuwa tsuntsun ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama kaɗan ya tsaya cak a sama waje ɗaya yana kaɗa fuka-fukansa. Ko da ganin wannan abin al'ajabi da Boka Zaharu ya yi, sai jama'ar da ke tsaitsaye a ƙofar fadar suka kama shewa da tafi domin al'amarin ya yi matuƙar burge su. A sannan ne Boka Zaharu ya yi ɗan murmushi ya fara hura hanci yana jin taƙama. Yayin da Boka Sulbaini ya ga abin da ya faru sai ya murmushi kawai, nan take ya buɗe hannayensa kawai sai aka ga ya tashi sama kamar tsuntsu kuma ya tsaya cak a saman ya zauna a kan hiska har da haɗe ƙafafu tamkar a kan turba yake. Ya ci gaba da murmushi kuma ya rusuna ga sarki ya yi gaisuwar girmamawa. Lokaci guda jama'a suka hau rabka tafi da shewa fiye da wadda aka yi a baya wa Boka Zaharu, kuma jama'a suka rinka dukawa a gaban Sulbaini suna yi masa jinjina. Ko da ganin wannan abu da ya faru sai baƙin ciki ya turnuƙe Boka Zaharu, zuciyarsa ta kama ta farfasa. Nan take ya nadama bisa fara nuna bajintarsa da ya yi, tun da gashi Sulbaini ya yi bajintar da ta fi tasa. Kuma abin takaici shi ne shi ma zai iya yin wannan bajintar wadda Sulbaini ya yi, amma idan ya sauya wacce da farko ya yi irin tasa, ya yi irin ta, za a ga cewa ai kwaikwayo ya yi, don haka ba zai burge ba. Nan take aka fara tafiya, ya zama cewa dakarun rakiya sun sa sarki, waziri da kuyangi a tsakiya. Boka Sulbaini sai ya wuce kan gaba ya yi wa tawagar jagora, shi kuwa Boka Zaharu sai ya koma can bayan tawagar ya taso su a gaba yana bisa kan wannan tsuntsun tsafi nasa. Haka dai aka cika tafiya dare da rana ba a yada zango ba face idan gari ya yi duhu sosai ko kuma idan ana son a huta a ci abinci. Duk wani mugun abu da ya tunkari tawagar ta gabansu take Boka Sulbaini ke kawar da shi. Komai yawan 'yan fashi da ƙarfin sihirinsu sai ka ga Sulbaini ya tarwatsa su ya kashe na kashewa, masu gudu sun gudu. Idan kuwa muggan dabbobin daji ne, da zarar Sulbaini ya nuna su da hannunsa sai ka ga sun sauya hanya sun koma da baya. Kamar yadda Sulbaini ya tare waɗannan masifu masu zuwa ta gaba, haka shi ma Boka Zaharu ya dinga tare waɗanda ke ɓullowa ta bayan tawagar. Ba abin da ya burge su sarki face yadda al'amarin bokayen bai zama kamar gasar nuna jaruntaka suke. Da zarar ɗayansu ya fafata da damisoshi ko kuraye ya fatattake su, sai ga shi kuma ɗayan ya fafata da zakuna. Haka dai suka yi ta shiga cikin haɗarurruka suna fita har tsawon kwanaki 13, sannan suka isa birnin Kisra. Tun kafin su isa cikin garin, sarki ya tashi manzo ya aika shi zuwa fadar Sarki Kusaidu domin ya sanar da shi zuwansa.
Lokacin da manzon ya isa fadar Sarki Kusaidu ya isar da saƙo, sai Sarki Kusaidu ya cika da matuƙar farin ciki, domin rabon da su ga juna ya kai shekara 20. Akwai zumunci da mutunci mai ƙarfi a tsakanin sarakan biyu, domin a gaba ɗayan nahiyar babu sarakai masu matsayi da daraja kamar su. Wani abin mamaki shine fiye da shekaru 40 baya haka masarautar biyu ta kasance, kawo izuwa yanzu suna zaman lafiya, babu wanda yake ƙyashin wani kuma ba su taɓa samun saɓani ba. Maimakon Sarki Kusaidu ya jira isowar Sarkin Darul Mahabul, sai ya miƙe da kansa ya yi hawa tare da waɗansu fadawansa ya tafi don ya taryo baƙonsa. Suna ganin juna sai duk suka sauko daga kan dawakan suka rungume juna cikin tsananin farin ciki. A wannan lokaci bokan Sarki Kusaidu wanda ake kira Ardusa ya rako sarkin nasa. Ko da Boka Ardusa ya arba da su Boka Sulbaini, sai aka fara kallon kallo tsakaninsa da su. Kai da ganin irin kallon ka san cewa kallo ne na karta sankar. Nan dai aka ɗunguma gaba ɗaya aka juya aka nufi cikin gari. Bayan an bai wa sarki masauki sun ci sun sha da suka huta sosai zuwa gabanin mangariba, sannan sai Sarki Kusaidu ya aiko wa da sarkin saƙon gayyatar zuwa fadarsa domin su ci abincin dare tare. Kuma a cikin saƙon sai Sarki Kusaidu ya ce da sarki ya taho tare da waɗannan bokaye nasa biyu waɗanda suka yi masa rakiya zuwa nan birnin Kisra. Sa'ad da sarki ya ji wannan saƙo sai ya cika da mamaki bisa rashin sanin dalilin da ya sa Sarki Kusaidu ya ce ya je tare da su Boka Sulbaini. Shi a tunaninsa yana son su kaɗaita ne domin su tattauna a sirrance ya ji abin da ke tafe da shi. Da lokacin cin abincin ya yi, sai sarki, Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka jera suka tafi fadar Sarki Kusaidu don amsa wannan gayyata da aka yi musu. Duk su ukun sun tafi ne a ƙasa bisa ƙafafunsu saboda babu nisa daga masaukin nasu zuwa fadar sarkin. Sarki na tsakiya, Sulbaini na gefen damansa, shi kuwa Boka Zaharu na gefen hagunsa. Yayin da suka shiga cikin fadar, sai suka iske Sarki Kusaidu da Boka Ardusa su biyu kacal akan dogon wani tebur mai tsawo da faɗi wanda zai iya ɗaukar mutum 100. A kan teburin an jera farantai cike da abinci kala-kala barkatai duk na ƙasaita irin na sarakai. Tambulan kuwa mai ɗauke da kayan shaye-shaye ya kai guda 40 a kai. 'Ya'yan itatuwa na irin dangin su ayaba, lemo, gwanda, inibi, fasa da bur da shauransu ga su nan iri-iri har da kalar da mutum bai taɓa sha ba. Ko da Sarki Kusaidu ya ga shigowar Sarkin Darul Mahabul tare da bokayensa, sai ya miƙe tsaye ya je ya riƙo hannunsa ya jawo shi ya kawo shi dab da shi ya zaunar da shi bisa kujerar da ke dab da tasa. Shi kuwa Boka Ardusa ko kallon su Boka Sulbaini bai yi ba, bare ya je ya tare su. Kawai sai ya kau da kai ga barin kallon su. Boka Sulbaini da Boka Zaharu suka zazzauna a kujeru daban-daban suna fuskantar juna. Bayan kowa ya zauna sai Sarki Kusaidu ya dubi Boka Ardusa cikin murmushi ya ce, "Ya kai ɗirkar birnin Kisra, ga ɗirkokin birnin Darul Mahabul nan, sai ku gaisa ko?" Ko da jin haka sai Boka Ardusa ya saki guntun murmushi na munafunci, sannan ya miƙa wa Boka Sulbaini hannu daga inda yake zaune. Tazarar da ke tsakanin inda Ardusa ke zaune da inda Sulbaini yake ta kai kamu 100, amma sai ga shi hannun Boka Ardusa ya ƙara tsawo ya tafi shuwu zuwa inda Sulbaini yake. Ba tare da gardamar komai ba Sulbaini ya miƙa wa Ardusa nasa hannun suka gaisa. Ko da suka riƙe hannun juna sai kowannensu ya kama zufa tamkar an kwarara musu ruwa a ka. Al'amarin da ya sa sarakan biyu tuni sun ƙame sun kasa koda motsi saboda tsananin mamaki bisa ganin yadda hannun Boka Ardusa ya ƙara mugun tsawo da kansa tamkar dogon kara ne a jikinsa ba hannu ba. Kowa Sarki Kusaidu ya ga Boka Sulbaini da Boka Ardusa ba sa da shirin sakin juna, sai ya gyara murya ya ce, "Ai sai ku saki juna haka ko?" Da jin haka sai Ardusa ya saki hannun Sulbaini sannan ya miƙa wa Zaharu hannu domin shi ma su gaisa. Boka Zaharu ya murmushi sannan ya buɗe tafin hannunsa sai ga wani babban rauni a kai. Zaharu ya ce, "Ai ina da rauni a hannuna, ba zan iya gaisawa da kai ba." Da jin haka sai Ardusa ya murmushi bai ce komai ba. Ba tare da ɓata lokaci ba sai Sarki Kusaidu ya bayar da umarni aka fara cin abinci. Kowa ya zaɓi irin kalar abincin da yake so ya ci, sai da kowa ya ƙoshi ya yi hani'an sannan Sarki Kusaidu ya gyaran murya ya dubi sarki ya ce, "Ya kai babban baƙona mai daraja, Kai sani cewa na san abin da ke tafe da kai zuwa ƙasata, kuma matsalarka irin tawa ce, ba ka taɓa yin aure ba a rayuwarka, kuma jama'a sun damu a kan ka yi auren domin shi ne cikar kamala da mutuncin sarki da kwarjinin masarautarsa a matsayinsa na shugaban miliyoyin al'umma. Abin koyi kuma abin misali. Bisa wani dalili ne ka yanke shawarar cewa ba za ka yi aure ba face ka sami budurwar da babu mai kyanta a gaba ɗayan wannan nahiya tamu. Bincike na boka ya tabbatar cewa a gaba ɗaya wannan nahiya tamu babu wata budurwa wadda kyawunta ya wuce na Zarifa da Marifa, 'yan matan da ke zaune a cikin birnina, kuma sun kasance 'ya'yan attajiri Baddal ibn Samhal. A gaba ɗaya wannan nahiya tamu babu wani attajiri mai tarin dukiya kamar sa, domin inda za a haɗa dukiyata da taka gaba ɗaya a waje ɗaya ba za ta kai kaso ɗaya ba a cikin kaso 10n tasa. Bisa wani dalili ne 'ya'yan sarakai da attajirai daga ko'ina a duniya suke son su mallaki waɗannan 'yan mata. Zarifa da Marifa sun kasance Hassana ne da Husaina. Kuma suna matuƙar kama da junansu tamkar an tsaga kara. Abin da ya bambanta su kawai shine Marifa ta fi ɗan tsawo gami da yalwar gashi. Su kaɗai ne 'ya'yan da attajiri Baddal ya haifa a duniya, kuma tun da mahaifiyarsa ta rasu har yanzu bai ƙara yin wani auren ba, saboda ya san cewa babu wata 'ya mace da za ta aure shi bisa so da ƙauna sai domin dukiyarsa. Wani babban abin al'ajabi shine tsakanin Zarifa da Marifa ba a ga maciji, domin tun suna yara kusan koyaushe ma a cikin farautar rayuwar juna suke. Bisa wani dalili ne mahaifin nasu ya raba musu gida, kowacce aka keɓe ta daban, aka wadata ta da komai na jin daɗin duniya. Kowacce a cikinsu ta yi alƙawarin cewa ba za ta yarda a raba musu gadon mahaifinsu daidai ba bayan mutuwarsa, don haka har a yanzu dukiyar tasu na nan a ajiye a wajena, sai dai a jira ɗaya ya mutu sannan a baiwa ɗayan. Wannan shi ne takaitaccen labarin Zarifa da Marifa. Ya kai wannan sarki, kafin ka zo nan birnin Kisra, bokayenka sun nuna wa wazirinka fuskokin Zarifa da Marifa a cikin madubin tsafi, amma kai baka gansu ba. Ina tabbatar maka da cewa idan ka gansu a yanzu sai ka gigice ka ɗimauce, idan ba a yi sa'a ba ma za ka iya samun taɓin hankali saboda tsananin kyawunsu. Ni kaina sau ɗaya na taɓa ganinsu, kuma da na gansu sai da na kwanta ciwon bege tsawon wata 3, da ƙyar da saɗin goshi likitocina suka samo kaina na sami lafiya. Kai sani cewa a halin yanzu Marifa da Zarifa sun ce ba za su yi aure ba face sun jarraba masoyansu cikin hikima da basira, ba wai gwajin jaruntaka ba ko ƙarfin sihiri da dukiya ba. A yanzu haka shaura kwana 23 a yi wannan gasa ta gwajin hikimar da 'yan matan za su yi. Ni kaina na ƙudurce zan shiga wannan gasa, amma ba ni da tabbacin cewa zan iya samun nasara a gasar, domin shi kansa bokana ya yi iya bincikensa ya kasa gano irin jarrabawar da 'yan matan za su yi. Idan kana ganin cewa bokayenka za su iya taimakonka a cikin wannan gasar da za a yi, to ga dama ta samu, sai su taimaka maka, in ya so wanda ya kai ka ga samun nasara sai ka cika masa alƙawarin da ka ɗauka. Lokacin da Sarki Kusaidu ya zo nan a jawabinsa, sai Sarkin Darul Mahabul ya cika da tsananin mamakin yadda aka yi Kusaidu ya san komai dangane da dukkan al'amarinsa. Ya yi shiru bai ce komai ba, kamar Sarki Kusaidu ya san abin da ke ran sarki, sai ya ƙara dubansa ya murmushi ya ce, "Na san kana mamaki ne bisa yadda aka yi na san dukkan al'amarinka. To ka daina mamaki, domin ƙarfin sihirin bokana Ardusa ya fi na waɗannan bokayen naka biyu, don haka tun kafin ku zo nan ya sanar da ni komai a kanku. Da wannan furuci nake maka sallama, yanzu zan tashi na shiga cikin gidana, ku kuma sai ku koma mazauninku ku ci gaba da jiran kwanaki 23, ranar da Zarifa da Marifa za su gabatar da gasarsu ta zaɓa wa kansu mazajen da za su aura. Ba zan sake ganawa da kai ba, kuma ba za mu ƙara ganin juna ba sai a wannan rana." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Kusaidu da Boka Ardusa suka miƙe tsaye suka fice daga cikin fadar sarki. Sulbaini da Zaharu kuwa sai suka kasa miƙewa su tafi domin hankalinsu a tashe yake bisa jin bayanin da Sarki Kusaidu ya yi musu. Gaba ɗayansu jikinsu ya yi sanyi kuma sun raina kansu, domin suna ganin cewa wannan tafiya suka yi za ta zamo ta banza, domin abin da suka fito nema ba za su samu ba. Sai da suka jima a zaune suna tunani da nazari, amma suka kasa samun mafita, kuma ɗayansu bai ce uffam ba. Ko da sarki ya ga haka sai ya miƙe tsaye ya ce, "Ku tashi mu tafi masaukinmu." Ba tare da gardamar komai ba kuwa su ma suka miƙe tsaye suka bi shi a baya suka fice daga cikin fadar.
Gidan da aka ajiye mahaifiyata, wato Marifa, gida ne mai girman gaske kuma an tanaji komai na jin daɗin duniya a cikinsa. Kuyangi da ke yi mata hidima aƙalla sun kai su 84, ban da barori da shauran bayi masu aikace-aikace a gidan. Dama tun kan mahaifin nasa ya rasu, ya sanar da kowannensu irin tambayoyin da kowacce za ta yi wa maneman aurenta, kuma daban-daban ya kira su ya sanar da su, babu wanda ta san irin tambayar da 'yar uwarta za ta yi. Mahaifiyata Marifa ta kasance mace mai haƙuri da tausayi, amma kuma tana da matuƙar son abin duniya, sai dai ba ta kai Zarifa son abin duniya ba. Ita Zarifa tana da bin bokaye domin tana da burin ta sami ɗaukakar da babu wata 'ya mace da ta samu a duniya. Ita kuwa Marifa burinta ɗaya ne kawai a duniya, tana son ta sami mijin da zai aure ta bisa soyayyar gaskiya kuma ya riƙe ta da amana. Tun daga ranar da mahaifin su Marifa ya mutu, Zarifa ta ringa shige da fice zuwa ƙasashe da garuruwa tana ziyartar bokaye domin ta samu cikar burinta. Duk bokan da ta je wajensa sai ya gaya mata cewa babu wanda zai iya biya mata buƙatarta face Boka Ardusa. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Zarifa kenan. A tunaninta Boka Ardusa ba zai taɓa ba ta haɗin kai ba, kasancewarsa aminin Sarki Kusaidu, kuma shi baya yi wa kowa aiki face Sarki Kusaidu. Abin da Zarifa ta yanke hukunci a ranta shine kawai ta ci gaba da neman waɗansu bokayen har buƙatar ta ta biya. Tunda dai duniya faɗi gare ta kuma abin cikinta yawa gare shi. Haka ta ci gaba da bincike har ya zamana cewa saura kwana 7 kacal ranar gasa ta zo. A wannan rana ne hankalin Zarifa ya ɗugunzuma fiye da koyaushe, domin tana ganin cewa idan har ta yi aure ba ta san matsayinta ba, shi kenan har abada ba za ta cika burinta ba. Haka Zarifa ta yi ta kai kawo, ta kasa zaune ko tsaye, kuma ta dinga kuka saboda baƙin ciki. Har dare ya raba, idanunta a bushe yake, tana zaune a gefen gadonta tana zub da hawaye. Kwatsam babu zato babu tsammani sai Zarifa ta ga Boka Ardusa tsulum ya bayyana a gabanta a cikin turakar tata. Cikin firgici Zarifa ta yunƙura za ta ruga waje, sai Boka Ardusa ya daka mata tsawa ya ce, "Ina za ki je ya ke Zarifa? Kin sani cewa har abada ni ba zan taɓa cutar da ke ba. Ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki, ki sani cewa duk halin da kike ciki na sani, kuma na zo ne domin na taimake ki na biya miki buƙatarki." Jin wannan batu sai mamaki ya kama Zarifa kuma ta cika da ɗimbin farin ciki. Ba tare da fargabar komai ba Zarifa ta zauna dab da Boka Ardusa, ta ƙura masa idanu tana mai sauraron abin da zai faɗa mata. Boka Ardusa ya murmushi game da gyaran murya sannan ya ce, "Ya ke ma'abociyar kyawu, tauraruwar kyawawa, ina son ki sani cewa na san ba ki da wani buri wanda ya fi ki yi ɗaukaka a duniya fiye da dukkan sauran mata, kuma kina son ki mallaki dukiyar da babu mai kamarta. Tabbas idan kika yi abubuwan da zan umarce ki sai buƙatar ki ta biya. Yanzu na zo gare ki a sirrance, lallai ki riƙe sirrin, kada ki kuskura ki gaya wa wani wannan sirri na zuwa na wajenki, ko da buƙatar taki ta biya ne. Idan kuwa kika faɗi sai ɗan da za ki haifa ya zama sanadin ajalinki." Ko da jin haka sai Zarifa ta ja dogon numfashi ta ce, "Ai ko ba zan taɓa gaya wa wani wannan sirri ba." Boka Ardusa ya ce, "Na san kin yi mamakin yadda aka yi na kawo kaina wajenki, to amma ba abin mamaki ba idan kika yi la'akari da matsayina a yanzu na bokan da ya fi dukkan bokayen duniyan nan ƙarfin sihiri, amma kuma ina daga cikin talakawan bokaye. Yau shekara ta 25 ina bauta a ƙarƙashin wannan masarauta ta birnin Kisra, kuma akwai alƙawari mai nauyi tsakanina da dangin su Sarki Kusaidu cewa ba zan daina bauta a gare su ba sai bayan shekara 50. Kin ga kenan a gaba akwai shekaru 25. A ƙa'idar wannan alƙawari ban isa na yi wa wani aiki ba face su. Idan kuwa na kuskura na yi wa wani aiki mutuwa zan yi, domin an yi alƙawari ne a cikin sihirin tsafi bisa amincewar mahaifina da mahaifin Sarki Kusaidu. Yanzu na zo wajenki ba aiki zan yi miki ba, kawai zan gaya miki abubuwan da za ki yi ne da kanki domin buƙatar ki ta biya. Ladana a wajenki abu biyu ne rak. Abu na farko, bayan buƙatar ki ta biya, za ki ba ni kanki na san ki ƴa mace, domin a rayuwata na yi alƙawarin ba zan taɓa kwanciya da wata ƴa mace ba sai wadda take da tsananin kyawu na gaban kwatance, kuma wadda ta kasance 'yar attajirin da babu kamar sa a wannan nahiya gaba ɗaya. Ga shi kuma na yi dace na same ki.
Ladana na biyu shine za ki raba dukiyarki gida biyu ki bani rabi bayan mutuwar 'yar uwarki Marifa, domin a sannan ne za a baki gaba ɗayan dukiyar da mahaifinki ya bari. Idan kin amince da wannan sharaɗi, yanzu take zan gaya miki abubuwan da za ki yi ki samu cikar burinki. Sa'ad da Boka Ardusa ya zo nan a zancensa, sai hankalin Zarifa ya ɗugunzuma ainun, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Ta miƙe tsaye daga kan gadon da ta kama kai kawo da tunani bisa hukuncin da ya kamata yanke a kan ta yadda da shi. Abin da ya fara faɗo mata a rai shine ya za a yi ta bayar da wannan kyakkyawan jiki nata ga Boka Ardusa, tsohon da ya kai sa'an ubanta, alhalin tana taƙama da tsananin kyawun da babu mai taɓa ta face babban basarake ko mashahurin attajiri. Abu na biyu da ya faɗo mata a rai shine ya za a yi ta raba wannan dukiya ta mai tsananin yawa ta baiwa wani rabi, wacce ta ishi mutum rayuwa a duniya ko da zai shekara 1000 a duniya. Lokacin da Boka Ardusa ya ga Zarifa ta shiga halin ruɗewa da waswasi, sai ya miƙe tsaye dube ta ya ce, "Wai shin kin manta ne da abin da bokaye da dama suka gaya miki cewa babu mai iya biya miki wannan buƙatar taki face ni? Idan zuciyarki bata gamsu da al'amarina ba, shi kenan, ni zan yi tafiya ta na barki da wayonki." Ko da jin haka sai Zarifa ta yi sauri ta sha gaban Boka Ardusa ta ce, "Ya kai wannan sarkin bokaye, kai sani cewa jikina da dukiyata ba a bakin komai suke ba, muddin zan sami biyan buƙatata. Lallai na amince da dukkan wannan sharaɗi naka da ka gindaya mini. Yanzu sai kai sauri ka sanar da ni abubuwan da zan yi domin buƙatata ta biya." Ko da jin haka sai Boka Ardusa ya murmushi ya ce, "Kafin na miki bayanin abubuwan da za ki yi kuma kika yi su kika sami nasara, sannan daga baya kika yi min butulci, ma'ana kika ƙi cika min alƙawari, lallai za ki mutu a cikin kwanaki 30 cicif bayan yin aurenki. Haka kuma dole ne ki ci gaba da bani kanki a duk sa'ad da na buƙace ki. Idan kuwa kika ƙi, asirinki zai tonu kuma ki rasa abin da kika samu a rayuwa. Yanzu sai ki saurare ni da kyau domin ki ji duk abubuwan da zan gaya miki waɗanda za ki yi su buƙatar ki ta biya. Abu na farko da za ki yi shi ne, dole ne ki faɗa mini tambayoyi guda uku waɗanda mahaifinki ya faɗa miki ki tambayi masu neman aurenki game da amsoshinsu, domin na sanar da Sarki Kusaidu su ya sami damar aurenki. Kin ga idan kika auri Sarki Kusaidu, za ki sami damar da babu wata ƴa mace da ta samu a duniya, domin shi ne sarkin da a tarihi sarakan duniya babu masarautar da ta fi shi tsohon tarihi na ɗaukaka da ƙarfin mulki. Duk sarkin da ya yi zamaninsa har bayan shuɗewarsa ba a mancewa da shi a matansa, domin har a fadar sarkin aljanun duniya ana rubuta tarihinsu a ajiye. A taƙaice dai sai sunanki ya bazu ko'ina a duniya, kin ga kenan ko ta nan kin yi wa 'yar uwarki Marifa fintinkau. Abu na biyu da za ki yi shi ne ki samo kasko ki yi fitsari a cikinsa, sannan ki ɗiga ɗigon jininki a ciki. Sai ki kira sunan 'yar uwarki sau uku ki tofa a ciki, sannan ki wanke idanunki da shi, amma a ranar da za a yi gasar neman aurenku. Da zarar 'yar uwarki Marifa ta haɗa idanu da ke a wannan rana, ba za ta yi wata 13 ba a duniya za ta mutu. Idan kuwa ba ki haɗa idanu da ita ba, to ke ce za ki mutu a cikin wata 13. Wannan shi ne iyakar abin da zan yi miki domin cika burinki. Da wannan furuci nake miki sallama, sai mun haɗu a ranar gasa. Kafin Zarifa ta buɗe baki ta ce wani abu, tuni Boka Ardusa ya yi girgiza ya ɓace ɓat, al'amarin da ya matuƙar baiwa Zarifa mamaki kenan, domin ya tafi ba tare da ta faɗa masa wannan tambayoyi uku ba, waɗanda zai sanar da Sarki Kusaidu game da amsoshinsu. Zarifa ta koma kan gadonta zuciyarta cike da saƙe-saƙe da tunani bisa wannan abu da ya faru tsakaninta da Boka Ardusa. Ba wani abu take tunani da waswasi ya face haɗarin da ke cikin aikin da Boka Ardusa ya sa ta. Ko da ta kwanta a kan gadon domin buge ƙafafunta ta yi, sai kawai bacci domin ta yi bacci, sai kawai ta arba da wata takarda a kan gadon. Al'amarin da ya matuƙar ba ta tsoro da mamaki kenan, domin a saninta babu wata takarda a cikin turakar tata ko da guda ɗaya, kuma babu yadda za a yi a shigo da wani abu ba tare da saninta ba. Hannun Zarifa na kakkarwa ta sa hannayenta biyu ta ɗauki takardar wacce ta kasance fara kal, babu zanen komai a kanta. Ko da ta dubi takardar sai ga hoton fuskar Boka Ardusa ta bayyana a kai, yana mai murmushi a gare ta sannan ya ce, "Maza ki faɗi waɗannan tambayoyi uku game da amsoshinsu." Ko da jin haka sai Zarifa ta karanto tambayoyin game da amsoshinsu.
Bisa mamaki sai Zarifa ta ga an rubuta duk abin da ta faɗa a kan wannan takarda ba tare da ta ga mai rubutun ba ko alƙalamin da ke yin rubutun. Nan take takardar ta ɓace ɓat, tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Ko da ganin haka sai Zarifa ta yi murmushi sannan ta kwanta, kwanciyar da ke da wuya sai bacci ya sace ta ba ta sani ba. Abin da ba ta sani ba shine kafin Boka Ardusa ya ɓace daga cikin turakar ya busa mata hodar banju ta shaƙa, shi ya sa nan da nan bacci ya kama ta. In ba don haka ba da ba za ta iya baccin ba saboda tunanin gagarumin aikin da ke gabanta da kuma sharaɗin da ke tsakaninta da Boka Ardusa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Mazan Jiya, littafi na biyu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gida na kuke saurara daga bakin ne Shiraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani.